Ranar Juma'a mun haɗu ne ba don komai ba sai dai domin sauke wajibin da Allah ya ɗora a kanmu na gabatar da sallar Juma'a a cikin jami'i. Muna fata, muna roƙon Allah ya karɓa mana a matsayin ibada, ya gafarta mana kurakuranmu, ya sanya mu cikin bayin Allah na ƙwarai, kuma ya kyautata ƙarshen mu. Ɗan uwa masu albarka, kamar yadda aka sani ne, a irin wannan lokaci a kuma irin wannan rana an saba ana gabatar da nasiha gabanin zuwan imam. Ba yau an ce ni ne zan gabatar da nasiha kafin isowan imam. Muna fata Allah ya sa abin da za mu faɗa ya zamto hujja ne a gare mu, ba hujja a kanmu ba. Ya Allah, kada ka sa abin da muke karantawa ya zamto musiba a gare mu. ‘Yan uwa masu albarka, kamar yadda kuka sani, al'amari ne sananne, a irin wannan lokacin tunatarwa ne. Shi ko tunatarwa bai wuce a ɗauki aya ɗaya ko hadisi ɗaya a isar, domin Allah ne umarni da cewa mu tunatar da juna. Fadhakkir, Allah ya ce ku tunatar, amma ka sani tunatarwa yana amfani ne kaɗai ga bayin Allah na gari muminai. Wani waje ya ce ka tunatar, kai mai tunatarwa ne kaɗai, kai ba mai tilasta ma al'umma ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ballighu anni walau aya, haddisu an bani Isra'ila wala haraja, waman kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ballighu anni walau aya, ku isar da saƙo daga gare ni zuwa ga al'umma, ko da da aya ɗaya ne, ko da da mai aya ɗaya ne, ku isar da saƙonta ga al'umma, ku karɓe ta daga gare ni, ku isar da ita ga al'umma. Ballighu anni walau aya, haddisu an bani Isra'ila, ku ba da labari dangane da bani Isra'ila, wala haraja, babu laifi. Amma ku sani, wa man kazaba alayya muta'ammidan, duk wanda ya mun ƙarya da gangan, falyatabawa maq'adahu minan nar, to ya tanaji masaukin shi a wutan jahannama. ‘Yan uwa masu albarka, a daidai wannan lokaci mai albarka, a kuma ‘yan mintuna da muke da su gabanin zuwan liman, za mu kalli mas'ala guda ɗaya ko wani abu guda ɗaya daga cikin mas'aloli mu ɗan tattauna a kansu gwargwadon abin da Allah ya sanar da mu na ilimi. Ɗan uwa, ga duk wanda ya kalli society, halin da al'umma suke ciki, ga duk wanda ya kalli hali, ga duk wanda ya kalli halin da al'umma suke ciki, ya kalli yanayi wanda ake ciki, zai iya fahimtar cewa abin da Larabawa suke faɗin cewa balaga saidu zuba, a yanayi na rayuwa da yanayi yanda al'umma suke, ana cikin jarrabawa, jarrabawa na gasken gaske. Jarrabawan nan ta kowane ɓangare ne, ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba, duk wanda ka gan shi yana cikin jarrabawa na Allah. Ka sani ko baka sani ba, ya gaya maka ko bai gaya maka ba, yana cikin jarrabawa. Shi ko Allah ya halicci ɗan adam ne dama domin ya jarraba shi. Allah ya ce tabarakal ladhi biyadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai ce allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala.
Allah mai girma da ɗaukaka shine wanda khalaqal mauta wal haya, ya halicci mutuwa da rayuwa. Mutuwa halitta ne daga cikin halittu na Allah, rayuwa halitta ne daga cikin halittu na Allah. Akwai lokacin da ita kanta mutuwan ita ma za a kashe ta, saboda ita ma halitta ne, halitta ta Allah ya yi kamar yadda Allah ya halitta ka. So da ya ce allazi khalaqal mauta wal haya, wanda ya halicci mutuwa da rayuwa. Hadisin Imam Muslim wanda Abu Hurairah yake da ruwaya, ya ce rana alkiyama, idan Allah ya kai mu rana alkiyama, 'yan aljanna sun shiga aljanna, 'yan wuta sun shiga wuta, za a taho da mutuwa, za a kai ta bainal jannati wan nar, tsakanin aljanna da mutuwa, tsakanin aljanna da wuta. Fa yunadil munadi, sai mai kira ya kira cewa ya ku 'yan aljanna, me kuke gani? Za su ce mun shaida mutuwa ne. 'Yan wuta ma za su ce tabbas mutuwa ne. Sai Allah ya umarni da cewa mutuwan a yau ita kanta a kashe ta, a yanka ta. Bayan mutuwan ita kanta an kashe ta wannan ranar, sai Allah ya ce, ya yi kira ya ce, ya ahlal janna khuludun fil janna la maut, ya ku ‘yan aljanna ku dawwama aljanna ba mutuwa kuma. Wa khuludun ya ahlin nari fin nari la maut, ya ku ‘yan wuta ku dawwama a cikin wuta babu mutuwa. To mutuwan nan da kaga Allah ya halicce ta da rayuwa wanda take tare da mu yau, za a ce rayuwan wane ya ƙare. Allah ya halicci waɗannan abubuwa guda biyu ne me liyabluwakum, domin Allah ya jarrabe ku. Ɗan adam idan yana gidan duniya yana cikin darul ibtila'i, gida na jarrabawa. Jarrabawa a dukiya, jarrabawa a kasuwanci, jarrabawa a sana'a, jarrabawa a lafiya, jarrabawa a tattalin arziki, jarrabawa a zamantakewa, jarrabawa a mu'amala. A kowane fage da ka sani Allah sai ya jarraba 'yan adam. Za mu ga cewa jarrabawan da al'umma suke ciki ta kowane ɓangare ne. Allah zai jarrabe ku da shugabanni, zai jarrabe shugabanni da ku, zai jarrabe mai kuɗi da talaka, zai jarrabi talaka da mai kuɗi, zai jarrabi ɗa da uba, zai jarrabi wa uba da ɗa, zai jarrabe wato uwa da ‘yanta, zai jarrabi ‘ya da wa uwa. Allah zai jarrabe ɗan uwa da ɗan uwan shi. Allah ya yi haka ne, Allah ya ce domin me? Waja'alna ba'dukum li ba'din fitna atasbirun. Mun sanya sashin ku su zamto jarrabawa ga sashi domin Allah ya ga shin za ku jure, za ku yi haƙuri da juna ko ba za ku yi haƙuri da juna ba. Da wanda yake da dukiya Allah ya tara mishi dukiya, da wanda ya fi kowa talauci, dukkan suna cikin jarrabawa ne na Allah. Allah gwada su yake yi. Kai da Allah ya mai da kai mai multibillionaire, da kai da Allah ya mai da kai talakan talak wanda abin da za ka ci ma yau baka da shi, wallahi al'azim dukkan ku kuna cikin jarrabawa ne na Allah. Kaɗai wanda ya tsira, wanda ya rabauta, wanda ya nasara, wanda ya ci jarrabawa shine wanda ya bi Allah a yanayin halin da ya samu kanshi a ciki. Idan mai kuɗi ya bi Allah da dukiyan shi, ya bi Allah a yanayin jarrabawan da Allah ya yi mishi, shine ya ci jarrabawa. In talaka bai bi Allah ba, shi ya faɗi. Idan talaka ya jure, ya yi haƙuri a yanayin da ya samu kanshi a ciki, ya bi Allah, mai kuɗi ya ƙi bin Allah, ya saba ma Allah, talaka shi ya ci jarrabawan Allah, shi ko mai kuɗin ya faɗi. So da haka dukkanmu muna cikin menene? Muna cikin jarrabawa ne. Da haka kada jarrabawan wani ya burge ka. Kada kana mai kuɗi ka ga talaka yana fama da talauci, ko a karanta maka hadisan da suke magana akan falalan talauci ka ce ina ma a jarrabe ka da talauci. A kar ka yi haka. Kada ka ga kana fama da talauci, ka ga wani Allah ya jarrabe shi da kuɗi, ka ce kai ina ma kai aka jarraba da kuɗin nan. Wataƙila da za a jarrabe ka da kuɗin, kafirci za ka koma.
Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So da haka dukkanmu muna cikin mai jarrabawa ne, kuma Allah ba zai gushe ba, jarrabawa tana shafan mu'mini a dukiyan shi da rayukansu da komai nashi, har sai ya haɗu da Allah bai da komai, bai da ko laifi. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi: "Nahnu ma'asharal anbiya'i ashaddu an-nas bala'a, thumma al-amsal fal amsal, wa la yazalu al-bala' bil mu'min yusibuhu hatta yalqa Allah wa ma alayhi khati'a, fa in kana fi dinihi shidda zida fi musibatihi." Manzo Allah yake cewa jarrabawa da bala'i ba za su gushe ba, suna shafan mumini, suna shafan shi a dukiyar shi da rayuwar shi ta ko'ina, har sai ya haɗu da Allah ranar alkiyama. Mu annabawa, manzo Allah ya ce, mu annabawa mun fi kowa tsananin jarrabawa. In kana jin an jarrabe ka da talauci da rashi, rashin da kake fama da shi bai kai rashin da annabawa suke fama da shi ba. In kana jin kana cikin kunci na talauci, talauci ta maka riga, ta maka wando, to ka ji tsoron Allah, talaucin da kake ciki bai kai irin talaucin da Allah ya jarraba annabi da shi ba. Ka ji tsoron Allah, kada ka saba ma Allah a halin da kake ciki. Annabin Allah, fiyayyen halitta, farin jakada, wanda Allah yake so ya zaɓa, ya fi girmamawa, ya fi ganin ƙiman shi, ya fi daraja shi, ya fi kambama shi, amma ya jarrabe shi da rashi. Har ana wata 3 a gidan shi ba a ɗora tukunyan da za a girka abinci ba, kuma hakan bai sa annabi ya saba ma mahaliccin shi ba. Kai ma kada jarrabawan da Allah ya maka na rashi ya sa ka saba ma mahaliccinka. Gwada ka Allah yake yi. Yau da Allah zai ga dama zai iya mai da dukkan dutsen Uhudu ga annabi ya koma zinariya, ko ba zai ba? Zai. Ɗan gatan Allah ne fa, masoyin Allah ne fa, badaɗin Allah ne fa, Khalilur Rahman ne fa. Yaya Allah ba zai mishi abin da yake so ba? Amma Allah mai girma da ɗaukaka yana kallo ya bashi a yanayin da yake ciki, ba dun baya son shi ba, sai dai domin me? Domin ɗaga darajar shi. Don haka kai ma ka yi fatan halin da kake ciki ya zamto darajanka Allah yake ɗagawa. Muna cikin zamani da yanayin da dole sai mun rarrashe zukatan junanmu, dole sai mun gaya ma junanmu gaskiya, mun rarrashi zukatan bayin Allah. Kada yanayin da kake ciki ya kai ka zuwa ga saba ma Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisi cewa inna ruhal qudus nafakha fi ru'i anna an-nafsa lan tamuta hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha, fattaqullaha wa ajmilu talab, wa la yahmilannakum istibta'u rizqi ala an tatlubuhu fi ma'siyati llahi, fa inna ma inda Allahi la tunalu illa bi ta'atihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗin cewa mala'ika Jibril ya zo ya ƙyara min, ya gaya min cewa babu wani rai a duniya, babu wata rai da take numfashi a duniya, face wannan ran kafin ta bar duniya sai ta gama cinye duk arzikin da Allah ya rubuta mata za ta samu. Hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha. Fattaqullaha wa ajmilu talab. Ku ji tsoron Allah, ku kyautata hanyar neman arzikinku kawai. Ku ji tsoron Allah, ku kyautata hanyar neman arzikinku. Wala yahmilannakum istibta'ur rizqi. Kada jinkirin zuwan arziki, kada jinkirin zuwan dukiya ya ɗauke ku ya kai ku ala an tatlubu fi ma'asiyatillah, ku je kuna neman arziki da dukiya a cikin saɓan Allah. Fa inna ma inda Allah la tunalu illa bi ta'atihi, domin abin da yake wurin Allah ba a samun shi sai da yi ma Allah biyayya. Don haka ka yi haƙuri, ka jure, ka yi biyayya ma Allah. A irin wannan hali da ake ciki na jarrabawa, to ka sani kana cikin mafi girman yanayi ne da Allah yake so ya ɗaga darajanka. Jama'a, an gane ku? To da haka manzo Allah ya ce haka muke, Allah yana jarraba mu kuma yana gwada mu. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Shin mu'minai waɗanda suka yi imani suna tsammanin kaɗai za a ƙyale su kawai kara zube dan sun ce sun yi imani, ba tare da Allah ya ƙwanƙwasa imaninsu ya ji cewa original ne ko ba original ba? Shin mutane suna tsammanin haka ne? Suna tsammanin za a musu haka ne? Allah ya ce wa laqad fatanna lazina min qablihum. Tabbas wallahi mun jarrabi, mun gwada imanin waɗanda suka gabace su, har sai da muka san wasu wane ne masu imani na gaske kuma su wane ne masu imani na ƙarya.
So da haka ana cikin yanayin da bayin Allah ibadur Rahman, saddidu wa qaribu, ku daidaita, ku haɗa sahu da kyau, ku fuskanci mahaliccinku, shine mafita. A yi haƙuri da dukkan halin da aka shiga, wallahi azim bai kai halin da Allah ya jarraba annabawa ba. Duk kunci da dai yanayin da kake jin kana ci, kada ya sa ka saba ma Allah, kada ya sa ka sauka shalda, domin jarrabawan da Allah ya maka bai kai jarrabawan da Allah ya masa sahabban manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira yake cewa ɗayanmu a sahu, ana sahu zai yanke jiki ya faɗa, ce innahum majamir, masu farfadiya ne. Ya ce wallahi babu farfadiya, yunwa ce take kada mu a sahu. Har sai manzo Allah ya kalle mu yana tausaya mana, yana cewa law ta'lamuna malakum indallahi, da kun san abin da kuke da shi a wurin Allah na sakamako, da kun roki Allah ya rinka barin ku a halin da kuke ciki lokaci bayan lokaci. Da haka bayin Allah ku jure, bayin Allah a yi haƙuri. Ko kuma masu kuɗi, Allah ya jarrabe ku ne a wannan wurin domin ya ga ya za ku yi, domin ku fitar da dukiyan ku taimaki bayin Allah. Dukiyan da ke hannunka wallahi azim ba naka ba ne, dukiyan al'umma ne, kai wakilin Allah ne. Allah ya ce wa anfiqu mimma ja'alakum mustaklifina fi, ku ciyar daga abin da Allah ya sanya ku a matsayin kalifofin shi, wakilan shi akai. Dukiyan da ke hannunka na Allah ne, kai wakilin Allah ne a doron ƙasa. Maimakon Allah ya sauko ya ba ma wane da wane da Malam Mudi da Malam Tanko da Malam wane da hannun shi da kan shi, sai ya sa a hannunka kai ka ba su, yana so ya amfani da kai. Da haka ka ji tsoron Allah, kada ka matse hannunka, ka taimaki bayan Allah da suke kusa da kai. Ka duba na kusa da kai, sa'an nan na kusa da kai, sa'an nan mafi kusa da kai. Jama'a muna tare? So da haka wannan shine Allah yana gwada mu ne bayin Allah. Yana gwada masu kuɗi, yana gwada kuma talaka waɗanda ba su da shi. Dukkanmu domin me? Mu yi haƙuri mu bi Allah domin mu samu cin nasara akan jarrabawan da muke ciki. Wannan shine kaɗai ka sani. Kuma ka sani taska ce daga cikin taska na Allah, Allah ya sanya hannunka. Kuma ciyar wanda za ka yi shine abin da Allah zai ɗaga darajanka da shi. Babu wani ibada mafi girma, mafi daraja kamar ciyarwa fi sabilillahi. Kuma ka je ka bincika ka gani, Allah bai taɓa cewa a fita jihadi fi sabilillahi ba sai ya ce a bada dukiya fi sabilillahi. Domin duk wanda bai iya bada dukiyar shi ba zai iya bada jinin shi ga addinin Allah ba. Ka gaya ma kowa yanda ka san rayuka na ɗan adam an haɗa su da dukiya ne, aka narka su wuri guda, aka fitar da sinadari guda ɗaya. Da haka duk lokacin da ka ce za ka amshi dukiyan mutum a hannun shi, kamar za ka zare ran shi ne. To da haka idan bai iya cire dukiyan ya bada ba, ka san ran ma ba zai iya cirewa ya bada ma Allah ba. Shi yasa idan aka zo za a fita jihadi, sai Allah ya ce mai infiru khifafan wa siqalan wa jahidu fi sabilillah, sai ya ce bi amwalikum tukune, ce wa anfusikum. Dukiyanku kafin kuɗinku, dukiyanku kafin kuɗinku ku bada. Duk wanda ka je yana cewa da Allah ya bashi tsawon rai, da a yaƙin Badar, da yana cikin sahabbai a yaƙin Badar, da su za a buga, da su ne a gaba a gaba a yaƙin Uhudu, a yaƙin Hunain ma lokacin da wasu suka juya da shi ba zai juya ba. To ka kalle shi in lokacin da za a ce ba da dukiyanka in bai iya bada ba, to wannan ke nuna maka a yaƙin Uhudun ma da Hunain ɗin ma da yana cikin su ba zai iya zuwa ba. Jama'a kun gane ku? Su da haka mu yi haƙuri, mu jajirce ko mu bi Allah. Muna roƙo Allah ya sa mu wanye da duniya lafiya. Kaman liman ya zo ku? Ko lokaci bai ba? Na? Kun san mu fa na? Karfe 1 ne in ci gaba, akwai saura? To sai a ankarar da ni, kar ku bani ta zuba, kun san ba na lokaci yayi ko? To alhamdulillah lokaci yayi. Abin da muka faɗa daidai Allah ya tara mu a cikin lada. Kurakure muna fata Allah ya gafarta mana. Muna roƙo Allah ya gafarta mana kuma ya sanya mu cikin bayin Allah. Allah ya ji kan waɗanda suka gabace mu kuma ya sa mu wanye da duniya lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wallahu ta'ala a'lam. Hadha huwa ma indi billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.